My Enemy kashi na 22. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. A littafin da ya gabata, masu saurare, in ba ku manta ba, mun dakata ne daidai inda ganin babu wata mafita yasa ita ma ta faɗa cikin ruwa da ke bata iya ruwa ba, haka ta rinka facal-facal a cikin ruwa, tana nutsewa tana ɗagowa, da haka ita ma ta ɓace aka daina ganin ta. A littafin da ya gabata, idan masu saurare ba ku manta ba, a wurin ne muka dakata. Yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Lokaci guda sai ga Roshan ya ɗago saman ruwa yana riƙe da kunkumin baiwar Allah, tana fitar da numfashi sama-sama har ta sume akan faffaɗar ƙirjinsa. Ɗaura ta yayi a saman kafaɗarsa yana taka matattakala da zai fidda shi daga cikin ruwa. Kwantar da ita ya a ƙasan tiles, duk jikinsu gaba ɗaya ya bi ya jiƙe. A hankali ya haɗe hannayensa guda biyu ya ɗora a kan ƙirjinta yana ɗan dannawa a hankali, daga bisani kuma ya kai fuskarsa saitin nata tare da ɗora ɗan lips ɗinsa a kan nata. Yana hura mata iskar bakinsa a cikin bakinta. Cikin lokaci ƙanƙani numfashinta ya dawo a hargitse. Tari ta fara yi tana amar da ruwan da ta sha, daga baya dai ta buɗe lumtsatsun idanuwanta kamar ma mai jin bacci. Yana kwance ta gefenta. Eyes ɗinsa a kanta, ita ma shi take kallo, haka suka shiga kallon juna ba tare da wani ya kifta idonsu a cikinsu ba. A zabure suka dawo hayyacinsu jin magana kamar daga sama. Iye, soyayya haka? Ummi ce ta yi magana tare da juyawa da gudu ta bar wajen. Su ma tashi suka yi kafin nan ya ankara har ta bar wajen da gudu ita ma. Tsayawa yana kallon ta har ta daina, ko in ce har ta ɓace mishi. Shi ma jiki a jike yake shirin barin faɗin. Da daddare misalin ƙarfe 9, bayan an gama duka komai da komai a dining. Roshan ne zaune a kan sofa 3 seater, hannunsa riƙe da ledar maganin nan har da ma allurai. Ya yi tagumi alamar dogon nazari yake a kai. Ummi ce ta sauko daga sama da ta tarar da shi a cikin wannan hali, a hanzarce ta nufi wajensa tana ambaton sunansa. Yaya Roshan? Yaya Roshan? Shiru, bai ɗago ba, ta ƙara maimaita kiran sunansa har sau kusan biyar. Sai da ta bubbugi kafaɗarsa tukunna ya firgigi ya dawo yana kallon Ummi. Zama ta yi a kusa da shi ta zuba masa idanuwa cike da mamaki take faɗin, "Ango kuma a cikin damuwa? Yaya Roshan, me yake damunka alhalin kana shirin mallakar farin cikinka? Kamata ya yi a ganka a cikin farin ciki." Ɗan tsuka ya ja a can cikin harshensa yana dafa goshinsa ya ce, "Ban san ma me yake damuna ba, ban san ma me yake damun ammata ba. Gaba ɗaya guduna take, ba ta son kasancewa tare da ni. Duk hanyar da zai haɗa mu ba ta ƙaunar biyo wajen, ban san ma me yasa ba." Sauke numfashi Ummi tai tana hararar Roshan ta ce, "Ɗazu ba ku na gani a swimming pool ba?" Girgiza kai ya cikin nuna damuwa ya ce, "Ni na bi ta wannan waje, sannan da hannunta ta tura ni a cikin ruwa tana kuka za ta bar wajen. Ban san me ya dawo da ita a wannan lokaci ba, ita ma ta faɗa ruwan. Ni fa na fahimci kamar ba sona take ba." Zaro ido waje Ummi ta yi tare da faɗin, "Ko da wasa kar kai tunanin nan, domin anti baiwar Allah tun kafin ku dawo take muradin son ganinka. Idan ta ga hotonka har wani irin murmushi take saki na farin ciki. Ba yadda za a yi ta ji labarinka ko ta ga fiskanka ba tare da ta nuna farin cikinta a bayyane ba. Zai iya yiwuwa yanzu kunyarka take ji saboda an kusa ɗaura muku aure. Dama in dai amarya tana da kunya to har a yi aure ba ta son haɗa ido da angonta." Kallonta ya ce, "Wai da gaske kike?" Cikin fara'a ta ce, "Sosai ma." Sai yanzu ya ji zuciyarsa ta yi masa ɗan sanyi-sanyi, amma ba wai ya gamsu sosai ba. Murmushi ya sake tare da faɗin, "Masha Allah, in dai rashin gani na shi zai sa mata yi farin ciki, to ni kuwa na yi alkawari har ɗaura aure ba zan ƙara barin mu haɗu ba. Tunda amarya ta kunya gare ta." Ita ma Ummi murmushin ta saki tare da kai hannuwa akan ledar hannuwansa tana faɗin, "Me wannan?" Dan harara ya yi tare da faɗin, "To sarkin kwaɗayi, pharmacy ne na ɗauko a medicine room zan ba wa matata, ta ce mun tana jin zazzaɓi, shi yasa zan duba ta. Kuma na bubbuga ƙofar ɗakin mata ƙi ta buɗe mun." Ummi ta ce, "Ai na san ba za ta buɗe ba in dai ta san kai ne, kawo na kai mata." Ya ce, "Okay, please ki yi ƙoƙarin ganin ta sha maganin, sannan ki yi mata allurai tunda ke ma da ki iya doktoci." Murmushi ta sau tare da cewa, "Insha Allah." Ya miƙe tare da nufan sama da zai kai shi.
ɓangarensa. Har ya yi nisa ya juyo ya ce, "Kafin gobe ba za ku tashi ku ganni ba, saboda da sassafe za mu tafi ƙasar Jidda ni da twins. Na baki amanar matata, ki kular min da ita, domin za mu tafi Saudi Arabia, za mu je Jidda." Ta ce, "To, Allah ya kiyaye hanya, my sweet bro." Ta nufi room ɗin baiwar Allah, shi kuma ya wuce part ɗinsa domin kimtsawa ya tari tafiyar tasa. Ummi hankali take tafiya ta je tana knocking ɗin door tare da ambatar sunanta. "Aunty Daughter, Aunty Daughter, ki buɗe ƙofa, ni ce fa." Kafin ta ƙara furta wani abu har ta zo ta buɗe mata. Murmushi Ummi ce tana faɗin, "Wato a yayana ne ma ba za a buɗe ba ko?" Baiwar Allah ta koma ciki tare da ɗosana mazaunanta a bakin gado. Ita ma Ummi zama ta yi dab da ita tana kallon ta cike da mamakin ganin yadda ta rame ta yi fari sul kamar ma ba jinin jiki, babu jini a jikinta, kana ganin ta kasan akwai matsala. Baiwar Allah karon kallon front ɗinta take, ko annuri babu a fuskarta. Ummi ta ce, "Am, dama magani aka ce wai na kawo miki, sannan zan yi miki allura." Baiwar Allah kallon Ummi ta ce, "Waye ce miki bani da lafiya?" Ummi ta ce, "Labarin zuciya ai a tambaye fuska. Gashi jikinki ya nuna cewa ba kya da lafiya." Ta karasa magana tare da miƙewa tsaye ta nufi firij ta ɗauko ruwan jarka ta koma side ɗin baiwar Allah ta zauna. Buɗe ledar ta yi ta ciro magunguna gaba ɗaya tana ɓarewa tare da ƙoƙarin bata. Girgiza kai baiwar Allah ta ce, "Ni lafiya ta ƙalau, ba zan sha ba." Ummi cikin ɓacin rai ta ce, "Wallahi sai kin sha, ko kuma ma na je na haɗa ki da Abba, domin dai shi ya ce na kawo miki." Jin hakan ya sa ta karɓa ta watsa su a baki tare da kafa bakin jarka ta kora su da ruwa. Bayan ta kammala shan su gaba ɗaya, miƙa hannuwa ta yi Ummi ta yi mata allurai. Tashi Ummi ta ce, "Sai da safenki." Ta bar ɗakin domin ta fahimci kwana biyun nan baiwar Allah ba ta son yi wa kowa magana. Ita ma tashi ta je ta rufe ƙofar ɗakinta, sannan ta shige bathroom ta yi wanka. Ta zo ta shiga ta sanja kaya zuwa sleeping dress ta kwanta, zuciyarta cike da tsananin kewar uncle da Uncle Din da son kasancewa tare da shi, sannan tana muradin ganinsa a halin yanzu. Asubar farko ya yi Roshan ya kammala haɗa jakarsa wanda zai tafi da ita, domin zai iya kasancewa su yi kwana 3 kafin nan su dawo. Ya kammala shirinsa tsaf ya fice daga part ɗinsa za su je masallaci. A falo ya tarar da Abba yana zaman jiransa, a tare suka fice. Shi ma ɓangaren Uncle Din, bayan ya dawo daga masallaci zama ya akan ɗaya daga cikin jerukan kujerun falon farko. Zaro wayar sai yana ƙoƙarin kunna shi domin dai wayar a kashe ta kwana. Yana cikin wannan yanayin ya shiga ma sai ga Marshal ɗin ya sauko daga sama yana sanye da sleeping dress mai botura ta front ɗin gaban riga. Rigar ta sauko masa har gwiwa, sai gajeren wando da ke a ciki. Yana hamma ya ƙarasa saukowa falo domin ba ƙaramin yunwa ya tashe shi a wannan lokaci ba. Zama ya beside ɗin uncle yana faɗin, "I'm hungry." Shi ma ya ce, "I'm hungry too." Uncle Din ba tare da ya kalle shi ba ya ce, "Go and enter kitchen." Marshal ya ce, "Okay, ka san dai in dai yin girki ne, let me go and find out food." Ya karasa magana tare da miƙar da kansa zuwa hanyar kicin. Babu jimawa Uncle Din ɗin ya soma jin knocking, a hankali ya furta, "Who?" Ta waje ya ji an ce, "Your twins." Jin muryar Roshan ya sa shi miƙewa ya nufi bakin ƙofa. Yana buɗewa sai ga Roshan ya kutsa kai tare da rungumo Uncle Din cike da nuna farin ciki. Shi ma Uncle Din ɗin ya yi farin cikin zuwan Roshan. A tare suka karasa shiga ciki tare da zama guda ɗaya suna kewar juna. Sai ga Marshal shi ma ya fito daga kicin yana faɗin, "Wa nake gani kamar SD?" Miƙewa Roshan ya yi suka rungumi juna yana tambayar sa yaushe ya zo. Marshal ya ce, "Wallahi jiya isowa ta, I'm glad to see you." Shi ma Roshan cikin nuna farin ciki ya ce, "Me too." Suka zauna gaba ɗaya cike da kewar juna. Suna cikin tattaunawarsu sai suka ji an buɗe ƙofar falo. Da sauri suka waiwaya domin ganin Minal ya sa Marshal saurin miƙewa tsaye. Cike da mamaki Uncle Din yake binta da kallo. Ƙarasowa ta ta zauna akan kujera tana gaishe su. Uncle Din ne ya yi maganar cewa, "Me ya kawo ki da sassafen nan?" Roshan ya yi saurin taron yawunsa ya ce, "Sawa ta yi na yi wa Abba ƙarya da ita za mu tafi ƙasar Jidda. Ita kuma ta tsara cewa za ta zauna a nan gidan ita da Marshal har sai mun dawo, kuma ni ma ina ga gwara su fahimci juna akan tsarin yadda za su gudanar da soyayyarsu su sama wa kansu mafita." Uncle Din juyawa yana kallon Marshal sannan ya juya idanuwansa akan Minal tare da faɗin, "Ta yaya iyayen Muhandas za su bar shi har ya auri musulma, and then how comes Minal za ta koma Krista?"
Marshal gaba ɗaya ya rasa ma yanda zai ɓullo wa al'amarin. Roshan ne ya ce, "Duk abin da ya kamata na sanar yanzu na riga da na faɗa wa Minal. Ita kuma za ta sanar wa Marshal. Idan ya amince to masha Allah, ni kuma zan yi ƙoƙarin fahimtar da Abba. Idan kuma bai amince ba ya rage nasu. Shawara mai kyau dai na bada. Bayan wannan shawara bana da wata abin cewa a wannan lamari." Uncle Din cikin nuna rashin fahimta yake bin Roshan da kallo ya ce, "Wani irin shawara ne haka?" Roshan ya ce, "Gaskiya zai mun nauyin furtawa a gaban Marshal saboda ban san wani irin kallo zai mun ba." Ya ƙarasa maganar idanuwansa akan Marshal. Minal ce ta buɗe baki ta ce, "Yayi Roshan ya sanar mun cewa na cewa Marshal idan har ya aminta kuma yana son aure na to ya musulunta a ɓoye ba tare da iyayensa sun sani ba, shi kuma zai yi ƙoƙarin fahimtar da Abba." A ruɗe Marshal ya ɗago yana kallon Minal. Cikin ƙanƙanin lokaci damuwa ya bayyana ƙarara akan fuskarsa. Uncle Din ya ce, "What? Kun san abin da kuke shirin aikatawa kuwa?" Kafin ya ƙarasa magana ya ji Marshal ya ce, "Wannan shine mafita. Dama na daɗe ina tunanin haka. In har za ku bani goyon baya, ni kuwa zan musulunta, duk da na san duk ran da mahaifina ya gano dole zai kashe ni." Roshan ya ce, "Insha Allah babu abun da zai faru da kai. Muna tare da kai har abada." Minal farin ciki kamar ba za ta mutu ba jin wannan shawari da yayunta suka yanke, ko in ce yayanta ya kawo. Uncle Din kuwa cewa yayi, "Ba da ni za a yi wannan cin amanar ba." Roshan ya riƙe hannun Uncle Din ya ce, "Please my man, kai ɗan hannun daman mahaifin Marshal ne. Za ka san yadda za ka yi ka fahimtar da shi, sannan mahaifiyarsa tamkar ɗa ta ɗauke ka, ita ma za ta fahimce ka." Uncle Din yana pressing wayansa ya ce, "Hmm." Bayan haka bai ƙara cewa komai ba. Roshan ya ce, "Ok, yanzu dai kan ka bamu lokaci domin muna son za mu je ƙasar Jidda ni da my man. Kai kuma Marshal ka zauna da Minal a nan har mu dawo. Amma please kar ku fita ko ina domin akwai mutanen Abba. Ban taɓa masa ƙarya ba, amma yau na yi masa saboda soyayyar ku. Ina tausayin masoya sosai." Gaba ɗayansu murmushi suka yi domin sun san Roshan Romeo ne, dama shi baya iya wasa a ɓangaren soyayya. Banda Uncle Din wanda ya tsayar da idanuwansa a kan Roshan jin furta da shi za a je Jidda. Roshan shi ma kallonsa ya ce, "Any problems?" Uncle Din miƙewa ya tare da faɗin, "I will not go anywhere." Ya ƙarasa magana tare da miƙar another falonsa wanda zai kai shi har bedroom ɗinsa. Roshan ya ce, "Please my man, Abba ne fa ya ce mu je. I tell you ba zan je ba." Ya yi maganar bayan ya shige falo na biyu. Roshan ya ce, "Okay, let me go domin dai lokaci yana ƙurewa." Marshal ya ce, "Ni SD, me yake faruwa da Mejo ne? Na ga ya baro can gida." Roshan ya ce, "Oh, bai gaya maka ba ko?" Marshal ya ce, "Ba kaɗai. Ka dai san halin mutumin, ba zai tsaya bani wani dogon labari ba." Roshan ya ce, "Okay." Nan Roshan ya kwashe komai ya sanarwa Marshal. Marshal san ma bai ji daɗin abun da ya faru ba tsakanin Abba da Mejo ba. Shi dai Roshan tashi ya yi fice, yana fita shi ma Marshal ya miƙe tare da nufar part ɗin Uncle Din, har ma bedroom ya samo shi yana kwance. Zama Marshal ya a bakin gadonsa yana faɗin, "Seriously Mejo, baka kyauta ba. Umarni Abba ya bada cewa ku tafi ƙasar Jidda tare, amma ka ƙara bijirewa. Idan ya ji ba zai ji daɗi ba. Please ka yi haƙuri ka tashi ka shirya ka bi bayan Roshan idan har kana son farantawa mahaifinka." Marshal ba ƙaramin nasiha da shawarwari ya ba wa Uncle Din ba. Jikin Uncle Din ɗin ne ya yi sanyi, ya tashi sannan ya shige bathroom ya yi wanka, ya fito ya shirya tsaf sannan ya fice. A falo ya wuce Marshal da Minal ya yi ficewarsa. Yana fita kuwa ya sa sojansa akan ya kai shi airport. Ya sanarwa sojan akan su bi ta layin mabarata domin yana buƙatar sanya 'yar amana a idanuwansa. Hakan kuwa aka yi. Cikin sa'a kuwa idonsa ya sauka a kanta, tana zaune a bakin titi kusa da tsohuwa da jitarta a hannu tana kaɗawa cikin zazzaƙar murya mai ratsa zuciyar mai sauraron shi. Sai da motar ta ɗan zarce kafin nan ta tsaya, sannan sai ga Uncle Din ya zaro kafarsa waje ya fito cikin ƙasaita ya nufi inda take. Bata lura da shi ba sai saukar mutum kawai ta gani a gabanta. Da sauri ta ɗago da kanta sama tana kallonsa, shi kuma durƙusawa ya idanuwansa a kanta. Sai da ya gama ƙare mata kallo sannan ya fitar da wasu kuɗaɗe a aljihunsa ya ɗora mata akan cinya. Daidai lokacin wata 'yar ƙaramar jakarsa ta faɗo wanda ma bai lura da ita ba. Tashi yayi ya bar wajen ya nufi motarsa, yana shiga kuwa suka tafi. Cike da mamakiyar amana take bin sa. Cike da mamakiyar amana take bin motarsu da kallo, ta rasa gane shin waye wannan wanda yake shirin kutsa mata rayuwa. Sai a lokacin ta lura da jakar da ya jefar a wajen. Wannan jakar yana da muhimmanci matuƙa domin a ciki har da ID card ɗinsa na soja da wasu katuttuka da kuma national ID card.
Da na ƙaramin matsayinsa na Major General, na ƙarin matsayi da dai ga sunan dai da dama dai ID card ɗin. A zabure ta ɗauki jakar tare da miƙewa da gudun gaske take bin motar wanda ma basu gama yin nisa ba. Babu murya balle ta ƙwala musu kira, bata gaji ba haka take bin motar da gudu tana ɗaga musu hannu. Domin in har ya je airport ba tare da ticket ɗinsa ba akwai matsala, dole sai sun juyo kuma duk suna cikin jakar. Motar ba wani gudu take yi ba, amma har zuwa yanzu ba su lura cewa ana bin su a baya ba. ‘Yar amana ganin ba za su tsaya ba yasa ta ɗauki wata ƙatuwar dutse ta ƙarawa gudunta. Har sai da ma ta ƙarawa gudunta gudu, har sai da ma ta kusan idda su tukunna ta wurga wannan dutsen, cikin sa'a kuwa ta sauka kan glass ɗin motar ta baya. Burki suka danna jin bugun abu ta bayan motar su. Security wanda yake driving ne ya buɗe ya fice domin ganowa abun da ke faruwa. Ganin yarinya ce ta kwaɗa musu dutse ya sa shi fusata, ya ɗauki hannu zai zabge ta da mari. Uncle Din ya sauri riƙe hannuwansa. Sojan juyawa yana kallon ogan nasa, gani yayi Uncle Din ɗin ya girgiza masa kai tare da saukar da hannuwansa ƙasa. Idonsa ya kai kan ‘yar amana, ya ga ta rufe fuskarta da hannayenta guda biyu tana kaɗa musu hannu alamar su yi haƙuri. Uncle Din gani ya yi jakarsa a hannunta, da sauri ya kai hannuwa yana rarumar aljihunsa ya ga jakarsa ce ya jefar koko. Karɓar jakar ya yi tare da rungumota a jikinsa domin ta taimake shi a karo na farko, sai kuma ya ji yarinyar ta ƙara shiga ransa sosai. ‘Yar amana zamewa ta yi daga jikinsa ta rufa da gudun gaske ta juya baya. Tsayawa kallon bayanta kawai ya ga, daga bisani shi ma dai ya koma cikin mota sukan tafi, domin in ya ce zai ci gaba da kallon bayanta komai ka iya faruwa domin dai kan. Suna isa airport jirgin yana shirin tashi, ganin Mejo ya sa aka yi saurin dakatar da jirgi kafin ya tashi. Uncle Din ne ya nufi inda jirgin yake bayan ya kammala rijista da komai da komai an duba. Yana shiga ya tarar da Roshan seat ɗin da yake zaune shi kaɗai, a nan ya samo shi suka zauna tare. Roshan kawar da kai gefe yana kallon sa yana kuma murmushi. Ta. Wannan littafi dai zan iya ce muku a nan zai dakata shi book one. Yanzu za mu tafi book two insha Allahu. Wato masoya, a nan ta kawo muku ƙarshen wannan labari. Sai an haɗu a book two. Don Allah ku yi haƙuri akan jinkiri da aka yi muku. Yauwa ba ta jin daɗi ne. Amma fa ba wai wannan na gaya muku akan abin da ya faru yasa ba a kawo muku labari ba, domin labarin da ka riga da an gama daidai kawai ban kawo muku ba. Yauware. Sai kada ku manta mutanen Giyaɗe ne fa. Asmita ita ce ta rubuta muku labarin nan, Bauchi, Bauchin Najeriya, Bauchin Yakubu. So mu haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance. Har kullum dai ni ne naku Sadiq Namiji One.